Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. A baya mun tsaya ne kamar haka. Kwana ta yi zaune akan sallaya tana kwararo madin addu'o'in tsari a duk inda yake. Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka. Washe gari alhamdulillah zai ta ji sauƙi sosai, don yanzu babu wani zazzaɓi a jikinta, sai murar da take da kuma 'yan ciwukan da ta ji da aka yi mata tiritin ɗinsu. Da safen aka yi wa Din da har yanzu bai farka ba transfer daga wannan asibitin zuwa asibitin kuɗi inda family doctor ɗinsu yake. Duk yadda aka so zai tafi momi su koma gida don ita ma ta huta ƙi ta za a matsa mata ma sai ta sa kuka. Hakan yasa daɗi ya ce a bata don idan akwai abin da ya tsana to kukan shalilan shi ne. A can private hospital ɗin 'yan sandan jiya wato su ASP Jamal suka iske su. Lokacin har an yi admitting ɗin Din, likitoci sun duƙufa a kan shi suna baje kolin basirarsu ta wannan fannin. Zai suka samu suka nemi ta gaya musu duk abin da ya faru. Bata ɓoye musu komai ba, ta warware musu duk abin da ya faru tana kuka. Ran Alhaji Faruk ya ɓaci sosai. Ya ba da umarnin aje a kamo masu sa hannu a wannan abin duk inda suke. Sannan a ɗayan ɓangaren kuma a nemo dangin Din don ya san su ma suna can cikin tashin hankali. Amsa suka da an gama suna ba shi tabbacin cika aikinsu yadda ya kamata. Umaru Musa 'Yar'adua University. School ne ya rikice lokacin da labarin abin da ya faru jiya ya riski 'yan tsirarun mutanen da suka zo school ɗin. Abin bai da rikicewa ba sai da 'yan sanda suka dira school ɗin. Can bayan school ɗin kamar yadda zai ta yi musu bayani suka nufa, inda a nan suka tsinci littattafan Din da suka jiƙe suka ɓaci da caɓi, sai jakar Zee da gyalenta, sai agogo ɗaya daga cikin su masta. Sosai hankalin malaman makarantar ya tashi jin abin da ya faru bakin polisawan. Nan da nan aka fiddo files ɗin su masta da su Sumi na makarantar don bincike. Babu ɓata lokaci aka watsa 'yan sanda don kamo mutanen da ake zargi. Cikin sauƙi aka ritsa da su Sumi kowace a gidansu. Zo ka ga tashin hankali wajen waɗannan ahali da su kansu su Sumi. Abin ya zo masu mugun bazata don ko kusa ba su taɓa tunanin abin zai juye masu hakan ba. Tun da su a ganin su an riga an gama da ita, babu yadda za a yi a zarge su. Duk haɗa kansu aka yi station da su aka garkame. A ɓangaren su masta an yi neman duniyan nan ba a gansu ba. Don kowannensu babu wanda iyayensa ko danginsa suka san inda suke. Wasu ma rabon da su sa sa idanunsu har mantuwar ta manta, musamman ma iyayen masa waɗanda sun tsufa ga talauci da ya ƙara tsufantar da su. Abin tausayi, hakan aka kama uban kowanne aka riƙe akan idan aka gano su za a sake su. Zo ka ga kuka a wajen waɗannan ahali musamman na masta. Uwar ta yi kuka kamar za ta shiɗe. Faɗi take Allah ya isa tsakaninta da Murtala, ba za ta taɓa yafe mishi ba. Kuma ta yi da na sanin haihuwar shi da ta yi. Abu dai ba daɗi. Sai bayan an kukkulle su ne sannan aka samu wani ya faɗa ma 'yan sandan gidan da su masta suke kwana, amma ko da suka je babu su babu alamunsu. Don ma ga yadda suka iske ɗakin a hargitse, wardrobe ɗinsu babu komai, ya tabbatar musu sun gudu. Hakan yasa aka baza matakan tsaro a ko'ina har da tashoshin motoci da airport don kama waɗannan shaiɗanu. Kaka kamar yadda mutanen unguwa suka yi alƙawari, sai gashi suna gama sallar asuba suka sake taruwa don fita neman shi. Kasa kansu suka yi kashi biyu, inda kowa da inda ya nufa, yadda abin zai fi zuwa musu da sauƙi, sannan suka bazama. Kaka ka kallo ɗaya zaka mata ta baka tausayi, saboda har ramar dare ɗaya sai da ta yi. Kankace me gida ya fara cika da mata 'yan jaje a unguwa, duk inda ka wuce sai ka ji ana labarin ɓacewar Din ɗin kaka mai koko. Wajajen ƙarfe 9 saura 'yan sanda suka dira ƙofar gidan su Din, nan suka nemi iso cikin gidan sannan suka shiga. Haka aka raka su ɗakin kaka inda take zaune ba in ba in sai ɗan carbinta da take ja. Ganin 'yan sanda hankalinta ya ƙara tashi jin maganar Din ce ta kawo su. Sai da suka kwantar mata da hankali sosai sannan suka sanar da ita Din na asibiti. Duk da ba su faɗa mata halin da yake ciki ba. Nan take gida ya kaure da koke-koke, kaka na yi mutane na yi, 'yan kaɗan ne masu rarrashi. Haka kaka ta fito tana sharɓar kuka da ita da matar Malam Nasiru da Baba Abu aminiyarta suka bi 'yan sanda. Bayan kowace mace ta fito an rufe gida. A motar ne matar Malam Nasiru ta buga wa Malam Nasiru waya akan an ga Din yana asibiti, ta kuma faɗa mishi sunan asibitin. Su Zina zaune a waiting room tare da daɗi su kaka suka iso. Sosai kaka ke kuka akan a bari ta gan shi. Haƙuri aka yi ta bata akan ta yi haƙuri, likitoci ke ciki, ta bari su gama aikin su. Duk da hakan bata yi shiru ba, sai kuka take tana su taimaka mata shi kaɗai gare ta. Haƙuri duk aka yi ta bata akan ta kwantar da hankalinta, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Da ƙyar aka samu ta zauna ta yi shiru, sai dai kwata-kwata hawayenta sun ƙi tsayawa. Zuwan su kaka ba ƙaramin sake dagula ma Zee lissafi yayi ba, don ita ma kukan nata.
Da aka samu yayi sauƙi ta ci gaba da tana jin cewa duk ita ce silar komai. Idan wani abu ya faru da Din, ta san ba za ta taɓa yafe wa kanta ba. Ana haka su Malam Nasiru da kingin 'yan tawagar neman Din ɗin suka ƙaraso. Nan aka haɗu aka tsaya jiran tsammani. Sun jima a nan sosai sannan likitocin suka fito daga ɗakin da aka kwantar da Din ɗin. Mutanen na ƙyalla ido suka ga fitowarsu, duk sai suka tashi kowa cikin jiran jin abin da likitocin za su ce. Matsowa kaka ta yi gaban su likitocin cikin hawaye ta ce, "Likita, ya ake ciki? Ina jika na? Me ya same shi?" Shi ma Daddy ya taso ya matso wajen su. Zee a gefen shi ita ma cikin zaƙuwar ta san halin da Din ɗin ke ciki. "Doctor, how is he now?" In ji Daddyn. Family doctor ɗinsu da ke kan gaba a kula da Din ɗin ya ce, "Alhamdulillah, kwantar da hankalinku. Insha Allah zai ji sauƙi. Kai ya ma ji sauƙi insha Allah. Yanzu dai Alhaji mu je office, akwai bayanan da zan muku game da shi a can." Sharaf kaka ta ce, "Har da ni za a yi wa bayanin? Ni kakarsa ce, baya da kowa sai ni, ni ma bani da kowa sai shi. Ku taimaka, ku faɗa min wani hali yake ciki. Ku kai ni wajen shi don Allah." Ta ƙarashe tana rufe fuska da gefen zani. Dafa kafaɗar ta Baba Abu ta yi cikin sigar rarrashi, ita ma tana matsar ƙwalla. "Eh, ita grandma ɗin shi ce. I think ita ma tana da ikon jin abin da ke faruwa tunda ita ma makusanciyar shi ce," in ji Daddy. "Ba damuwa, mu je office ɗin," in ji dakta ɗin yana yin gaba. Juyawa Daddy ya yi ga Zee da take tsane idanunta da farin hankicin hannunta, ya yi cupping ɗin fuskarta. "Dear, bari mu je. Ki jira mu a nan, ko?" Ya faɗa a tausashe. A hankali ta kaɗa kai. Kiss ya manna mata a goshi sannan ya nemi wani a cikin mazan ya zo shi ma. Nan Malam Nasiru ya zo suka wuce tare. Ita kon kaka tuni ta yi gaba. Binsu da kallo Zee ta yi har suka shige. Sannan ta maida kallonta kan ƙofar ɗakin da Din ɗin yake, ta kafe ta da ido. Ji take kamar ta je ta buɗe ta shige ta gan shi ko za ta ji sanyi sanyi a ranta. Komawa ta yi ta zauna ta jingina da jikin kujerar tare da lumshe gajiyayyun idanunta tana jiran fitowar su Daddy office. Tunda dakta ya fara bayani kaka ke ta kuka har ya kai aya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ma wancan likitan na General Hospital ya ce, sosai ya gargaɗe mu akan kar ya shiga ruwa. Ko iska ake sosai, ya ce kar ya sake ya fita babu kayan sanyi. Yanzu idan Kamal ya tafi ya bar ni, yaya zan yi? Ya zan yi da rayuwata ni Ma'u? Ta ƙara fashewa da kuka tana rufe fuska da gefen zani. "Hajiya, ki haƙuri, insha Allah Allah zai tashi kafaɗin shi, insha Allah zai samu lafiya," in ji Daddy cikin sigar rarrashi. Dan kallon shi ta gefen ido ta kau da kai tana cewa, "Ai dama haka za a ce, dama ai wanda aka cuta ake ba haƙuri. Yaro bai san hawa ba bai san sauka ba, an ja mishi jinya, yaron da ba ruwan shi da kowa, harkar gaban shi kawai yake, yanzu gashi an ja mashi shiga halin rai ko mutuwa. Wannan abu da me yayi kama?" Sai kuma ta ƙara fashewa da wani kukan. Kasa cewa komai Daddy yayi sai Malam Nasiru da yayi saurin cewa, "Haba kaka, komai fa muƙaddari ne daga Allah. Duk abin da kika gani ya faru da mutum to Allah ya riga ya kaddara hakan zai faru da shi. Dan Allah ki haƙuri, insha Allah Din ɗinmu zai tashi akan kafafun shi nan kusa." Bata sake cewa komai ba sai kukan da ta ci gaba da yi. "Yanzu dakta, za mu iya ganin shi?" In ji Malam Nasiru. "A'a gaskiya, dan a halin yanzu baya buƙatar hayaniya ko kaɗan." "Dan Allah likita, ku barni na gan shi. Wallahi ba zan yi hayaniya ba. Yadda na shiga haka zan fito. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ba zan yi ba dan Allah," in ji kaka cikin muryar kuka. "Kaka, ba wai hana ki na yi ganin shi ba. Wallahi doka ce idan mutum na a wannan condition ɗin ba a barin a shiga ɗaki. Ki yi haƙuri," in ji dakta. "Ni dai dan Allah ka yi haƙuri in gan shi. Baka san yadda nake ji a zuciyata ba ne. Da ka sani da ka bari na gan shi. Dan Allah Alhaji, ka ce masa ya bari na gan shi. Shine kaɗai sanyin idanuna. Sanin halin da yake ciki zai sa ni jin sauƙin abin da nake ji a raina. Dan Allah," ta faɗa tana kallon Daddy. Kallon dakta Daddy ya ce, "Please doctor, do something. A barta ta gan shi ko daga nesa ne." Shiru dakta ɗin yayi na wani lokaci cikin nazari sannan ya ce, "Ok, gaskiya sai dai ta CCTV, dan it is a strict law. Patient da ke cikin irin wannan condition ɗin babu mai shiga wajen su sai likitoci. Wannan doka ce a kowane asibiti, ba a nan kaɗai ba. Amma tunda ta nace za mu kai ta recording room sai ta gan shi ta CCTV. Wannan shine iya taimakon da za mu iya mata gaskiya." "Eh, babu komai, na ji, a kai ni," ta faɗa tana share hawayenta da haɓar zani. Tashi dakta ɗin yayi ya ce, "To bismillah." Duk tashi su ma suka yi, dakta yayi gaba suka mara mishi ba. Jin tafiyar su yasa Zee buɗe idanu ta ɗago tana kallon su. Ganin za su nufi wata hanya yasa ta saurin tashi ta nufo Daddy. Ba musu ya miƙa mata hannu ta kama suka ci gaba da bin dakta. Recording room ɗin suka shiga, inda duk zirga-zirgar da ake yi a asibitin ana ganin shi a wani ƙaton majigi. Dakta ɗin ne ya yi ma mutumin da ke in charge of wajen magana akan a yi musu zooming ɗin room 12. Yanda ya ce ɗin haka mutumin ya yi zooming ɗin abin da ke faruwa a ɗakin da Din ɗin ke kwance. Gasping both kaka da Zee suka yi suna rufe baki cikin tashin hankali. Din ne kwance kan gado sanye da blue ɗin kayan asibiti da ake sawa marasa lafiya. Kanshi na naɗe da bandage, hancin shi sanye da abin oxygen da ke taimakawa wajen jawo numfashi, sai hannun shi da ke da cannula ana mishi ƙarin ruwa. Zamewa kaka ta yi za ta faɗi zaune.
Malam Nasiru ya yi saurin kama ta, ya zaunar da ita kan wata kujera. Kafe Din ɗin cikin majigin ta yi da kallo, idanunta na tsayar da hawa. Ganin shi a wannan condition ɗin ba ƙaramin taɓa zuciyarta yayi ba. Hakan ya sa ta shiga yin kuka kamar za ta shiɗe. Zika faɗa jikin Daddy ta rintsa idanunta gam, ba za ta iya jurar kallon Din a wannan halin ba. Hakan ya sa ta ƙara rintsa idanunta gam tana shashsheka. Shafa bayan ta Daddy ke yi cikin sigar rarrashi, idanun shi na kan Din ɗin cikin majigi. Dole duk mai imani idan ya ga Din a halin da yake ciki ya tausaya mishi. "Doctor, please do everything you can to save him, please," in ji Daddy. "Insha Allah sir, kwantar da hankalinku, insha Allah zai tashi, zai koma kamar bai taɓa kwanciya ba, insha Allah," in ji dakta ɗin cikin son ƙarfafa musu gwiwa. Da ƙyar aka samu aka rarrashi kaka tare da yi mata nasihohi, sannan suka fito. Alhaji ne ya biya duk bill ɗin treatment ɗin Din ɗin. Sai da suka ƙara tattaunawa da dakta inda aka faɗa ma kingin 'yan unguwar su Din da ke waje halin da ake ciki. Sosai kowa ya jajanta tare da yi masa addu'ar samun sauƙi. Nan mazan duk suka tafi da tabbacin za su dawo anjima da maraice. Aka bar kaka da matan Malam Nasiru da Baba Abu sai Daddy da Zi. Ba su daɗe da tafiya ba motar gidan su Zi ta shigo hospital ɗin. Wata dattijuwa cikin ma'aikatan gidan su Zi ta fito, ita da Bala direba da ya kawo ta. Hannun da ɗauke da basket ɗin abinci wanda Momi ta sa a kawo musu. Sai da suka gaggaisa da kowa suna masu ya mai jiki, sannan Daddy da Zi suka tashi akan za su bi Bala ya ajiye su a gida. Ita kuma dattijuwar mai aikin sai ta tsaya da su. Godiya su matar Malam Nasiru da Baba Abu suka yi mishi saboda sosai ya nuna halacci, duba da yadda ya tsaya a kansu sosai ba tare da ya yi la'akari da matsayin shi ba na babban mutum. Ita ko kaka bata ma san da tafiyarsu ba, don tunda ta dawo ta zauna ta buga tagumi, bata ce komai ba sai kafe waje guda da ta yi da ido. Bayan tafiyar su Daddy ne dattijuwar 'yar aiki mai suna Inna Binta ta gabatar musu da abincin da ta zo da shi. Duk sun ci sai kaka da suka yi juyin duniya akan ta ci amma ta ki. Haka suka haƙura suka ƙyale ta. A ɓangaren Zikan, ko da suka isa gida, Momi ce ta tisa ta gaba ta yi wanka da ruwa mai ɗumi sosai, ta gaggasa jikinta, sannan ta tilasta mata ta ci abinci duk da ba da wani yawa ta ci ba, sannan ta bata magungunan ta sha, ta sa ta ta kwanta. Ko minti 5 ba a yi ba da kwanciyarta baccin gajiya ya sace ta. Ta sha barci sosai wanda ke cike da mafarkan Din kala-kala. Sosai ta ji daɗin jikinta yanzu, duk wata gajiya ta tafi, sai ɗan abin da ba a rasa ba, sai kuma mura da take fama da ita har yanzu. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala, sannan ta zo ta gabatar da sallar azahar da ya wuce ta, ta ɗora da la'asar da ake cikin lokacin ta yanzu. Ta daɗe tana yi ma Din addu'a samun lafiya, sannan ta nemi sakayyar Allah akan Sunur da suka ci amanarta da su masta da suka nufe ta da sharri. Sai ta gama sannan ta koma kan gado ta zauna ta lula duniyar tunani. A haka wata maid ta shigo kiranta, in ji Momi. Tashi ta yi bayan ta yafa bel ɗin gown ɗinta ta bi ta. Kamar yadda ta hasaso abinci Momi za ta sa ta ci. Sai da ta gaida ta, Momi ta amsa tana mata ya jiki, ta amsa da sauƙi. Sannan Momi ta zuba mata farfesun kan rago wanda ya ji kayan yaji sosai, ta tura mata a gabanta, babu musu ta shiga sha, dan ita ma tana buƙatar abin da zai dan warware mata toshewar hancin da take fama da shi. Sai gashi kuma ya taimaka sosai dan ta ji daɗin jikinta bayan ta sha. Haka ta yi ta kasa kunne ta ji an ce ta taso su koma asibiti, amma shiru. Gashi ba ta da waya yanzu bare ta kira Daddy ta narke masa ya sa a kai ta. Ga kuma ba ta son ta tambayi Momi. Haka ta yi ta jira amma shiru. Daga baya ma sai ta daure ta je ta samu Momin da magana, sai ce mata ta yi ba yanzu ba. Abin ya bata mata rai sosai, hakan yasa ta koma ɗaki ta kulle ta yi ta kuka. Sai bayan isha Momi ta aika a gaya mata ta shirya su wuce asibiti din. Tuni ta mance da zuciyar da take yi, ta yi saurin canzawa tana addu'a Allah ya sa su tarar da ya farka. Ita da Momi da wata maid ɗinsu suka tafi wannan karan ma da abinci a basket. A asibitin ta ga Daddy, hakan yasa ta wuce wajen shi da sauri ta rungume shi tana tura baki. Ɗago ta Daddy yayi ya ja mata hanci yana tsokana ta yana kiranta "Cry cry baby", ita kuma sai ƙara zumbura baki take. Bin su Momi da suka yi gaba su ma suka shiga ɗakin da su kaka suke. Sai da su Momi suka gama gaisawa da su kaka, sannan ita ma zai ta gaida ta cikin jin kunya, kuma ba kunyar komai bace sai na ta san tana mata kallon ita ce silar rashin lafiyar jikanta. Amsawa kaka da yanzu ta ɗan kwantar da hankalinta tai tana tambayar ta ya jikinta. Amsawa tai da sauƙi. Sannan ita ma ta tambayi lafiyar mai jiki, ita ma ta amsa da sauƙi. Daga nan kowa ya shiru, Momi ce ta gabatar musu da abinci. Amsa suka yi suna godiya, suka ajiye ko dan an jima, dan ba su daɗe da cin abincin da matar Malam Nasiru ta koma gida ta yi musu ba. Sosai Momi ta saki jiki da su suka yi ta fira kamar dama sun san juna. Yadda Momi ta saki fuska tana ta fara'a yasa su ma suka saki jiki da ita suna ta hira har da kaka da ke. To, ‘yan uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin da zarar mun gode har kullum kullum kullum.